A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan darasi namu na farko a CSS. Kuma yana muku barka da kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Al-Mubarak TV. Wannan CSS da zamu yi na farko, zamu fara ne da CSS syntax. Kafin mu je ga darasinmu, ya kamata a ce mun san CSS syntax a kafin mu je ga a musan ka'idodin CSS syntax kafin mu je zuwa ga nuna muku da za mu gabatar da CSS. Wannan shine CSS syntax. A darasin HTML da ya gabata, mun yi bayanin CSS a cikin introduction to HTML da CSS. Za ka iya a playlist na HTML domin ka kalli wannan bidiyon, ka san menene CSS, yaushe aka ƙirƙire shi, wa ya ƙirƙire shi, domin ka ƙara sanin CSS. To, a cikin CSS syntax, wato menene CSS syntax? CSS syntax yana nufin yadda tsarin CSS yake, ko in ce structure nashi, yadda da ka gan shi ka san cewa wannan tsarin na CSS ne. A cikin tsarin CSS muna da selector, muna da declaration. A cikin declaration muna da property da value. Wannan shine selector element. Wato a cikin HTML kila kana da header 1, header 2, paragraph. To sai ka ɗauko header 1, shine zaɓinka, shine wannan header 1 shine zaɓinka, ma'ana selector shine kai selecting za ka yi ma wata kwalliya, ko ka samu kala, ko ka samu wani abu na rubutu ko wani abu. To shine selector element, abun da ka ɗauko daga cikin HTML naka. Shi kuma declaration yana zama declaration idan ya kasance a cikin curly braces, wato open curly brace, close curly brace. A cikin curly brace declaration ba zai kammala ba sai kana da property da value. Shi property, idan ka kira ka saka colon, shine ka hada property. Shi kuma a lokacin za ka sake kira ka saka semicolon, ka hada value, so za su bada declaration. Kamar wannan da ce color, sai aka saka, aka ce color, kalar rubutu, kalar header 1 ɗinmu, aka ce colon, aka saka colon a wannan wajen, aka kira blue, ta kasance blue, aka saka semicolon. An da property da value sun ba da declaration. Shi kuma wanda aka ce font, ma'ana rubutunmu na cikin header 1 dash size, girman rubutunmu ya kasance, sai aka saka colon, ma'ana property kenan, 12 pixel, aka saka semicolon, value suka ba declaration. A wannan wajen muna declaration 2. Idan ka ɗauko HTML element ɗinka, sai ka buɗe open curly brace and close curly brace, sai ka saka declaration, ko declaration ɗaya ko biyu ko uku ko nawa ka so sakawa a ciki. Wannan shine CSS syntax. Kun ga yadda tsarin sai kenan: selector, open curly brace, close curly brace, value, property value, shine ba declaration. Wannan shine CSS syntax. Idan muka je a cikin darasinmu da za ku fahimci yadda yake. Yan uwa, zan so ku yi subscribe a wannan channel tawa mai albarka mai suna Al-Mubarak TV. Kun ga inda aikin mai. To shi kuma CSS ana saka shi ne a cikin head, a ƙasan title ko a saman title. Kamar idan za ka fara shi kuma za ka kira style, idan ka kira style, sai ka rufe style ɗinka. Sai ka zo a cikin wannan style, sai ka ce type equal signs double quote, sai ka ce text slash CSS. To a cikin nan ku ga a body ɗinmu bamu da wani element na HTML. To bari mu ƙirƙire shi, sai mu kira header 1. Wannan shine CSS syntax. Sai mu yi save, mu zo mu refresh. Kun ga wannan shine CSS syntax. To sai mu zo a cikin CSS ɗinmu, sai mu kira header 1, tunda ita ce muke da ita a cikin page mu, ita ce select, za mu yi selecting. Sai mu saka curly brace, open and close, sai mu bada abubuwan da muke so. Kamar yanzu sai mu ce color, color da muke so, sai mu saka color, sai mu kira blue, sai mu saka semicolon. Sai mu zo mu yi save, mu zo mu refresh. Kun ga kuma blue. Idan muka ce red, kuma ce bari mu bashi da red. Za ka iya saka kawai declaration ɗaya, ka saka kalar da kaka so, red, green, yellow, orange, light blue, light pink, kowace kala, white, black, kowace kala kake so. Idan kuma kana buƙatar ƙara, kana iya sai ka kira font, ma'ana rubutun mu, sai mu saka dash, mu kira size, tsarin girman rubutun mu kenan muke so ya kasance, sai mu saka colon. Mun haɗa value property ɗaya, sai mu kira value kenan, sai mu ce 12 pixel, 12 pixel, sai mu saka semicolon, sai mu zo mu yi save. Kun ga 12 pixel. Idan kuma muka ce a'a, 40 pixel, sai mu zo mu refresh. Kun ga 40 pixel, a'a, 50 pixel. Kun gani? Wannan shine CSS syntax. A nan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan shirye-shirye namu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, a huta lafiya.